Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da wani saƙon feɗe gaskiya daga bakin ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi dangane da wasu cece-kuce da suke yawo, wanda a baya sun yawa cece-kucen. Amma daga bisani ya lafa cece-kucen. Sai yanzu da ya sake dawowa, wannan cece-kucen shine batun cewa kashe Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin aka yi, ba mutuwar Allah da Annabi ba. Abin da wasu ke ta maganganu a kai, inda yanzu za ku ji jawabin ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin da kuma bayanin Sheikh Dawud Az-Zahiri, inda a cikin kuɗubar Juma'a ya yi tsokacin akan cewar kai ko da kashe Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin aka yi ta hanyar poison, to ba mu da hujja, amma tabbas muna da tuhuma ko sihiri ne aka yi masa. Babu wani tabbataccen hakan 100%, inda ya ce amma ko ma dai menene, alhamdulillah malam ya yi mutuwar karamci, wanda wasunsu ba su so haka ba, cewa ma suke yi tun ranar Talata malam ya rasu, sai Juma'a aka fito da shi bayan sun gama yi masa mummunar addu'a akan insha Allah mummunar mutuwa zai yi, sai gashi Allah ya ajiye masa aya. Sannan ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya ci gaba da cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi wajen mutuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Duba da yadda Sheikh Jafar Mahmud Adam ya rasu da Sheikh Albani Zaria, duk kashe su aka yi da bindiga, kuma an kashe su ne akan tauhidi da faɗin gaskiya da tabbatar da gaskiya akan koma waye. In ku ƙarya ta zo koma akan waye suna feɗe ta koma waye. Ku dai saurari jawabin nasa daki-daki, amma kafin nan muna roƙon ku idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Ƙara tabbata da fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ‘Yan uwa masu daraja, masu kima, masu bibiya na cikin wannan tasha mai tarun albarka, da waɗanda muke tare da su, zan yi amfani da wannan kafa wajen tattaunawa akan wannan mas'ala ko kuma wannan wato ainihin cece kuce, wanda kusan yanzu wannan cece kuce ta kwanta, alhamdulillah. Amma a cikin kwanakin nan wani ɗan bidiyo daga cikin yankin khutba na ɗaya daga cikin manyan maluman mu, Sheikh Dawud Az-Zahiri hafizahullah, yayi magana akan wato ainihin rasuwar babban malamin mu Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Ubangiji ta'ala ya yi masa tukuici da aljanna ta Firdausi. ‘Yan uwa masu kima, gabanin in yi tsokaci ko bayani, domin akwai al'umma da dama waɗanda suka yi ta tambaya ta, wani taɗin zai zo ma da shi, wani tambaya zai zo da shi kai tsaye, wani ma kaman yana wato ainihin bincike zai zo ma da irin wannan uslubi na intelligent, zai zo ma ta wannan hanyar, sai ka fahimci akwai abin da wato ainihin yake nema na wato ainihin da mu iya cewa dalili ko hujja. Cikin huɗuban malam yayi bayani wanda alhamdulillah kusan dai ni gaskiya tun farkon wato ainihin abin tambayoyi da sauransu da ake min, babu ɗaya mutum ɗaya da zan ce masa wai na bashi amsa, domin bani da wani masaniya kai tsaye da zan iya wato ainihin ba da amsa ko wani abu. Amma za mu yi amfani da wannan dama lura da shi babban malaminmu a Sheikh Dawud Az-Zahiri ya ɗan gutsuro wani abu ya wato isar ga al'umma. Amma gabanin mu sa karatun malam, akwai bidiyon wani bawan Allah da na gani yake bayani kan cewa babban malaminmu Sheikh Ja'far Mahmud Adam an harbe shi yana sallah da bindiga, an kashe shi. Akan menene aka kashe shi? Da'awar sunna, yaƙi da bid'a, yaƙi da shirka, tabbatar da tauhidi, yaƙi da bid'a, tabbatar da sunna, yaƙi da zalunci, tabbatar da adalci. Iyakar abinda aka kashe malam akai kenan.
Waɗannan ababe guda uku a fahimta na kuma hakan hakan ne, babu mai inkarin wannan. In ma akwai wani bayan wani abu bayan a bayan wannan, to ni ban gan shi ba kuma ban san shi ba, amma tabbas akan wannan ne. Haka Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani shi ma haka aka yi masa wannan kisa, irin kisa ta gilla. To ga Dr. Idris Abdulaziz, sai bawan Allah ya ce, shin kashe dakta aka yi ko kuma dakta ya yi mutuwa irin mutuwan da Bahaushe yake cewa mutuwan Allah, bi ma'ana Allah ya ƙari kwanansa, sababin mutuwansa wani ƙaddara da Allah ya ƙaddara ta jinya ko wani abu makamancin haka. Sabab ɗin ba zai zamto wasu su zo su kashe shi ko wani abin da ya kama da haka ba. Ciwo dai da Allah ya ɗaura masa, ba wai wasu su kashe shi ko kuma su yi poisoning ɗinsa ko wani abu da makamancin haka ba. To a maganan bawan Allah sai ya ce mai yiwuwa wa ya sani, bi ma'ana ba wai yana isar da cewa ga abin da ya faru da shi malaminmu ba, Malam Idris Abdulaziz, Allah ya gafarta masa. To ƴan uwa masu ƙima, a yi haƙuri na tsawaita bayani. Insha Allahu ta'ala bidiyon ba zai wuce minti 10 ba, kuma za mu sa danna muryar Malam Dawud Az-Zahiri hafizahullah, kuma ba za mu bari bidiyon ya yi nisa ba. Da zaran ya faɗi abin da muke buƙata za mu dakatar, sai mu yi tsokaci, mu yi bayani ma mutane gwargwadon wato ainihin abin da ya sawwaƙa. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu danno bayanan malam insha Allah.
Haka muna nan Malam Idris, Allah ƙara masa yadda, Allah ya kanshi rahama, ya yi iyayensa, ya yi wannan wannan, Allah ya jamshe da jarabawa. Allah dai ya san kaɗan abin da ke faruwa. Muna da tuhuma cewa an poisoning ɗin malam ne, muna da tuhuma da kan sihiri nasa, amma ba wani tabbaci 100%. Amma kowa ya take daidai, alhamdulillah. Wasu jira suna cewa ki mummuna cikawa zai yi, suna nan suna ta faɗa. Akwai sokon ma da na gani cewa wai a ranar Talata ma ya rasu, wai aka ɓoye shi sai ranar Juma'a aka zo aka fito da shi, saboda muguwar hasada jama'a, saboda mugun baƙin ciki, saboda
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji Malam Dawud Az-Zahiri ya faɗa kan cewa muna da tuhuma, muna da wato ainihin zargi kan cewa menene an yi poisoning ɗin malam daga bakin Malam Dawud Az-Zahiri. Ko shakka babu wannan tuhume-tuhume da zarge-zarge ta yi ta yawo a tsakanin al'umma. Dalili ko shine kai tsaye babu wanda zai ce ma ga ciwon da ya ke shine sabab na rasuwan malam. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ta Firdausi ta zamto ita ce makomansa. ‘Yan uwa masu ƙima, mu mutane ne masu tauhidi, kuma alhamdulillah malam ya karantar da mu tauhidi, mun sha aƙida, mun sha karatun aƙida, mun sha karatun tauhidi, mun sha sunna. Wallahi al'azim mun yi imani da Allah, mun yi imani wallahi daidai da sakan ɗaya malam ba zai ƙara ba akan wato ainihin wa'adinsa. Wallahi numfashi ɗaya malam ba zai ƙara ba. Wannan dare da Allah ta'ala ya karɓi rayuwar malam, wannan dare ta Alhamis, wallahi malam ba ya wuce wannan lokacin ba. Jama'ar musulmi mun yi imani haka, ina fata mun fahimta. Mun yi imani ko an yi poisoning ɗinsa ko ba a yi poisoning ɗinsa ba, ko da rashin lafiya ko ba rashin lafiya, malam ba zai wuce wannan rana ba. To idan ya kasance kuma, ina fata kun fahimta, yanzu misali wani sai ya kashe wani, sai a bar wanda ya kashe ɗan uwansa ba bisa hakki ba, saboda ɗan uwan nasa da ya kashe an san ba zai wuce wannan ranan ba, wa'adinsa iya adadin shekaru da lokaci da Allah ya yanke masa kenan. A'a, sai an yi hukunci ma shi wanda ya kashe shi. Ina fata muna fahimta. So yanzu abin da yake faruwa, abin da nake so ƴan uwa su fahimta, ba zan kore tuhuman ba ne, a'a, tuhuma akwai ta, zargi akwai ta, kuma tana nan, sai dai menene, babu abin da yake na hujja ko dalili Da za a kama. Kuma mu ba ma'aikatan bincike ba ne na DSS ko wasu intelligence da za mu je mu yi wato ainihin wani bincike na musamman don gano haka. Kuma ƙaddara poisoning ɗinsa aka yi, in poisoning ɗin da a yi poisoning ɗin babban malami kamar malam, kai kana ga wanda zai ɗauki kwangila ko ya yi aikin a irin rayuwan da muke a wannan ƙasa, doka za ta yi aiki a kansa ko da an kama shi da dalili? Shi ne abin tambaya. So shawari ga sauran 'yan uwa, wannan bayani da Malam Dawud ya yi a ɗan taƙaice ya isa dalili ko hujja da ya kamata a ce wannan jita-jita da wannan ƙananan maganganu da ya lafa bai taso ba, domin malam ya riga ya gama magana, ya tabbatar muku da abin da kuke zargi ana tuhuman, kuma bayan ya tabbatar sai ya kore tabbaci da yaƙinin abun. Ina fata mun fahimta. Meye tabbaci da yaƙinin da nake nufi? Ina nufin ba a da tabbas ɗin wanda ya yi masa ko gashi tabbas an yi masa ne, amma dai har ga Allah ba a gane meye ya yi sanadin rasuwar malam ba. A ƙarshe muna addu'a da Malam Idris Abdulaziz da sauran maluma da suka gabata, dukkaninsu muna fata malaman sunna Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya yi musu rahama, ya yi musu tukuici da gidan aljanna. Mu kuma Allah ya shiryar da mu, ya azurta mu da tuba kafin mutuwa, ya sada mu da masoyinmu annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ba mu gidan aljanna, ya yafe mana kurakuranmu, ya datar da mu, ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, ya taimaki musulunci da musulmai, ya ƙasƙanta kafirci da kafirai, ya taimaki sunna da ahli sunna, ya ƙasƙanta bid'a da ahalinta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kun dai ji jawaban jan hankalin nasu daki-daki, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sannan muna addu'ar Allah ya ji ƙan malam, ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin.